Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce da shi, me yasa kake na ga kana yawan neman Allah ya raba ka da cin bashi? Sai ce saboda cin bashi ba shine matsalar ba, abin da cin bashi zai iya jawowa na zuban mutunci da ƙarya da karya alkawari shine ke tsoro. Ina fata ana fahimta. To kai ma ka dage da kana irin wannan addu'ar, saboda kai ma baka fi ƙarfin a jarrabe ka ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa da mutuncinsa a wurin ubangijinsa ya wuce ya bar mutuncinsa a hannun wani bawansa ta yanda zai ya shiga lalurar da zai ci bashi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin bashi, amma Allah ya tsare masa mutuncinsa da ba zai je hannun wanda zai iya taba masa wannan mutunci mai tsada akan kuɗinsa ba. To amfani wannan addu'ar ke. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi talauci da rashi irin wanda in kai ne kai irinsa a yanzu sai ka shiga minal ma'asami wal maghrib. Amma shi saboda yayi addu'a sai zama yayi talauci fiye da irin naka, amma bai taba daga hankalinsa ba, ballantana ya shiga cikin al-maghrib. Da yake yayi addu'a Allah ya tsare shi da maghrib. Ku gane amfanin wannan addu'ar. Bari dan ƙara bayani. Wannan addu'a ba ta sa ka yi kuɗi. Yawwa, don wani zai ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce masa na ga kana yawan wannan addu'ar, ya sa ya zama mai kuɗi? Oh. Wannan addu'ar tana sa ka rayu a cikin rufin asiri ne, ta yanda ba sai ka shiga kuɗin wani da zai taɓa maka mutunci ba. In ka samu wannan ka gode wa Allah, ba sai ka zama mai kuɗi ba.